Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 32. Daga nan inda ya kwantar da kansa yake kallon ta ya ce, "Na gaji da ganin yadda yake rayuwa a gida. Gashi babu wani progress akan kina sona. Ganin baba ba lafiya. Sai da na ga za ta fito daga ɗaki na cewa Umma, tunda baba ba shi da lafiya kila Kulsum auren ta za a yi don a rage mu daga gida." To daga nan sai inda ta ɗau idea ɗin, sai ta ba da ke kafin baba ya warke. Baki Kulsum ta buɗe sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Wai ni kam ya aka fi iya wannan abin ne? Sannan tsaya, da kuma aurena da Ahmad ya tabbata fa, ya za ka yi?" Hannu ya saka ya nuna mata akan ta matso. Matsuwa ta yi a hankali cikin muryar raɗa ya ce, "Kina tunanin zan bari ne? Na so na aure ki ne da albarkar su baba da yadda su, don hankalinki ya kwanta. Amma da na ga plan ɗina ba zai tafi ba, cikin ƙarfi zan aure ki." Baki ta buɗe sosai sai kuma ta gyara zamanta sosai ta ce, "In baba ya hana fa?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Ba zai ma hana ba, ai ya yarda da ni. Ko kin ɗauka zaman biyar da ne a banza za ta tashi?" Duk inda Kulsum ta zo ta daure, bata san sanda dariya ta ƙwace mata ba. Jawo ta yi ja hancinta ya ce, "Aikin wahalar da ni yarinyar nan." Bakinta ta rufe da leɓanta ta ce, "Allah ni duk ban mun gane abubuwan nan ba da." Maimakon ya amsa sai ya karkata ya juya sosai yadda zai kalle ta da kyau. Hannayenta ya riko ya ce, "Kina ganin na dawo da su inda nan Kano?" Kalle shi ta yi, gani yadda yake magana ta san babu wasa a harkar shi. Idanuwansa ta kalla ta mai da su ƙasa da ce, "Duk yadda ka gani, kai ne mai ɗawainiyar." Ɗan wuce ya sauke kaɗan daga bakinsa, ya ce, "Abin duniya suke so ko? Don har zaki ba su za su kula da ke sosai. Kuma at least su bare ne. Sannan duk yadda za su yi ba za su cutar da rayuwarki ko ta Umma ba." Ba tare ta kawo wata manufa a ranta ba, ta jinjina kai alamin eh. Ta ce, "Kuma ko don darajar kula da mu da baba yayi, abin da inda ta yi min ba a bakin komai yake ba." Murmushi ya saki ya ce, "In na je gobe zan sanar da baba in har ba matsala yin hakan. Dan ina so na ɗauke Umma daga gidan nan. Ba na so a fara yi mata magani ta fara samun nutsuwa a cikin gidan nan." Yanda yake magana ne ya saka jikinta yin sanyi. Cike da kokonto ta ce, "Ba na ji za su yi mata." Kai ya girgiza ya ce, "Wanda suka yi wa nasu ba wanda ba za su iya yiwa ba. Sannan ke kaɗai ba za ki iya kula da Umma ba, tunda kina karatu. Babu kawai zan iya yarda da shi akan lamarin nan." Shiru ta yi don gaba ɗaya yanayinsa ya sa ta rasa abin cewa. Jawo ta ya rungume ta, yanda ya matsi ta ne ya saka ta san akwai abin da yake lissafawa a ransa. Yazid ko zuciyarsa ta gama raya masa tut for tut. In har sun ajiye tsakaninsu sun yi abu saboda san ransu. To shi ma yanzu zai ajiye tsakaninsu ya abin da yake so san ransa. A da yana haƙuri da su ne saboda yana jin kamar ba shi da kowa sai su. In ya ba su bai san inda zai koma ba. Sai dai yanzu baya jin wannan abin. Yanzu kam yana da Kulsum, yana ji ita kaɗai ta ishe shi. Kunuwa da Sarayya dole yana buƙatar magana mai muhimmanci da ita. Duk sanda ta gama yajinta ta dawo gida. Ɗakin shi ya ja ta saka kwanta akan gado, rungume da juna kamar wanda za a ƙwace mai ita. Ba da ɗewa Kulsum ta yi bacci. Sai dai shi lissafi ya ringa yi yana kwancewa da warwarewa. Wai sai ɗauko ya duba, ya ga saƙon Dr. Sagir akan ya sanar da Kabir gobe da safe zai je waje ya jira shi. Mai da waye ya rufe sannan ya rufe idansa. Ba shi da wani wanda zai yarda da shi a wannan lokacin, dole sai Kabir. Ya sani baya san shi saboda Kulsum, amma ba shi da wani option a wannan lokacin. Haka ya dinga sakawa da warwarewa har bacci ya gaba da shi. Bayan asuba ma bai kwanta ba, wasu takardu ya ɗauko yana dubawa. A hankali ta matso kusa da shi da ce, "Ka ɗan kwanta ko na awa ɗaya ne, kaga an jima kaɗan za ka yi tafiya." Dagowa ya kalle ta ya ce, "Ki kwanta, kin ga dai kima yanzu ne kaɗai weekend, ana komawa school za ki zama busy." Yi magana yana nuna mata kusa da shi, alamar ta zo ta kwanta. Matsuwa ta ta kwanta. Ɗan karkatuwa ya sa hannunsa a cikin rigarta. A hankali ya ce, "Kin warware?" Hannu ta saka ta rufe fuskarta. Matsuwa ya kai bakinsa saman leɓenta ya ɗan ciza kaɗan. Cike da shagwaɓa ta ce, "Allah wannan wayo ne da zafi fa." Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Sai ki rama ai." Shiru tai, ya ce, "Au, ba za ki iya rama ba?" Rasa inda za ta yi ta yi. Jin shi ta yi a wuyanta ya ɗan kama da leɓensa. Barko ta je za ta ja, ta ji hannunsa a cikin rigarta. A hankali ya sake kai bakinsa kan nata. Sai dai wannan karan sumbatar ta ya fara yi. A ran da ta ce, "Allah ya so na yi brush, da yanzu na ji ba daɗi irin taran nan." Yanda yake ni kai ka ce yau ne farkon sanin da yi wa Kulsum. Sai ce ta saki ta buɗe ƙofar falon su. Mami da dama kunnen tana falo, ta taso cike da mamaki ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "In har kika fita kyau kuma da kanki, to ki sani ba za ki ƙara sa na je akan kishinki ba." Kallon mami ta yi, ta ce, "Mami, wallahi jiya ban iya bacci ba. Ji nake kamar ban musu gidan da ne wani fas na fas sai abin da suke so." Wani murmushin takaici mami ta ce, "To da ugu ya ce kike faɗa min yana da auren. Kin dai sani Yazid ba zai saki matarsa saboda ke ba, ko?" Idanuwanta ne suka cicciko ta dawo cikin falon ta ce, Na sani, shi ya saka nake ji kamar son haukace. Wallahi mami, shi ya saka ba zan iya barin su daban-daban ba. Daga sanda aka ware min gida shikenan ba zan san me suke aikatawa ba. Mamaki gaba ɗaya ne ya hana mami magana. Kusa da ita ta zo ta ce, "Maganar da kika yi akan karatun ya Yazid, menene ya faru? Ki faɗa min na yi amfani da shi na sa Ummi ta saka shi ya zaki ƴar banzar yarinyar can." Wani kallon takaici mami ta yi mata, ta ce, "Matsala ta da ke rashin tunani. Kina tunanin ko sanin zai iya tarsasa Yazid ya abin da bai yi niyya ba ne? Bare wata Ummi? Ko kuwa har yanzu ke ma baki san wane ne Yazid ɗin ba?" Kanta ta dafa da yake mata ciwo ta ce, "Ko ma menene bai dame ni ba. Ni zan je zan san yadda zan yi na dawo da Yazid gurina, dan ba zan bari yarinyar ƙauye ta ƙwace min shi ba." Kai mami ta girgiza, takaici duk ya ishe ta. Ta ce, "Za mu wuce gun Amir graduation ɗin shi. In har kika fita yanzu ki tabbatar ko menene ya faru dole ki yi haƙuri har na dawo. Dan ba abin da zan iya aikatawa ba na nan." Juyawa ta fara tafiya, mami cike da takaici ta ce, "Wai Sire, ni kam Yazid shine autan maza ne? Dan me zaki cutar da kanki saboda shi?" Hawayen da ta goge ta ce, "A gurina shine mami, tunda shine har yanzu a raina. Kuma ba zan yi azumi ba, dole ni ma yanda nake haka zai dawo a kan shi. Ban ga macen da ta isa ta ƙwace shi ina zaune ba." Fita ta yi, bakin ciki ya sa mami ta koma ɗaki. Kwanciya ta yi zuciyarta sai zafi take yi. Ta rasa yadda za ta yi da Sarayya, bare ta gane abin da take hango mata. Bilal ƙanin da ta kira, haka ya fito ya mai da ita gidan Yazid. Tana sauka daga waje ta ce, ya juya za ta ƙarasa. Saurayi ta gani sanye da ƙananan kaya a tsaye daga ɗan gefe yana duba agogo yana waya. Har za ta shiga ta ji ya ce, "Eh baba, ina ƙofar gidan Kulsum ɗin. Wanda ya samu na ganta ba har yanzu." Suru tana jin haka ta matsa inda yake ta ce, "Wane ne kai?" Sallama yayi ya kalle ta ya ce, "Ke dai ɗin wace ce?" Murmushi ta saki ta ce, "A gidan da nake gun Kulsum ka zo?" Yanda ta faɗa ya sa ya ce, "Eh, amma Yazid zan fara gani, menene?" Murmushi sosai ta ce, "Mu je ciki, ni mata Yazid ɗin ce ai." Ido Kabir ya zaro ya ce, "Matar Yazid kamar ya?" Ta ce, "In ba ka son ganin wacce ka zo nema ka bar shi kawai." Da sauri ya ce, "Da gaske ke matarsa ce?" Kai ta jinjina alamar eh, ta ce, "Mu je ciki." Cikin idanuwan ta ya kalla ya ce, "Sorry, amma ba zan bi ki ciki ba, saboda Yazid ne ya ce in zo, kuma ya ce zai fito nan ya same ni. So zan jira shi ya zo." Jin Yazid zai fito yanzu ya saka ta ce, "Shikenan ka yi wa kanka, na wuce ciki." Ta yi magana tana shiga cikin gida. Da sauri ta bayan gidansu, ta jikin falo ta leƙa windo. Maimakon ta ciki, don kunya take ji Yazid ya ganta. Gwara in ya dawo ya ganta, ba wai yanzu su yi karo ba. Kulsum ta hango rungume da Yazid, hannu ya saka ya ɗaga ta, ya saka ta akan kujera yana cewa, "In na dawo dole na kula da ke don ki girma, saboda har yanzu ki ƴar ƙarama ce, haka nake ganin ki." Murmushi ta ce, "Allah ni ban san girma." Hannu ya saka aljihu ya ce, "Mun fa haka ne. In kika girma da kyar na iya ɗaukar ki." Cike da kunya ta rufe fuska. Kan leɓensa inda ya nuna ya ce, "A bada homework." Cikin kunya ta sunkuyo ta sumbace shi, ji kake. Kunnen ta yi matso ya raɗa mata cewa, "Kar ki missing ɗina da yawa. Ina nan dawowa." Kulsum ta jinjina kai tare da kai hannu ta shafa fuskarsa. Gaba ɗaya ƙafafuwan Sarayya ne ta ji sun yi sanyi. Nan da nan hawaye suka fara yi mata gudu a saman fuskarta. Tabbas babu yadda za a yi a ce ta yi haƙuri da zama da kishiya. Haka kawai kana kallon mijinka da wata. Me saka ba wanda yake fahimtar ta? Gani ta ya juya zai fito, Kulsum ta riƙo shi. Kallon Kulsum ɗin yayi. Gani ta Kulsum ɗin ta sake rungume shi. Sannan ta sake shi tana ɗaga masa hannu. Murmushi ta ga yana yi, wanda rabon da ta ga murmushi a fuskar Yazid ta daɗe. Ya nufo ƙofa yana shafa saman kanshi. Da sauri Surayya ta toshe bakinta, jin kuka na sake shirin ƙwace mata. Yazid bakin gate ya je, ya kalli security ya ce, "Akwai baƙo na a waje, ka ce ya shigo." Nan ya tsaya a jikin mota yana kallon wayarsa. Ba daɗewa sai ga Kabir ya shigo, sanye yake da ƙananan kaya, jeans da t-shirt. Irin mai layi-layi nan green and white, an sha trainers. Dan Kabir ba dai gayu ba. Dama rashi ne ya saka shi zama cikin yadda yake. Kallon Yazid yayi wanda yake sanye da farin yadi mai laushi da tsadar gaske. Ya sa hula baka, ya yi kyau sosai. Dan sajen shi ya ƙara yi masa kyau. Gaban Kabir ne ya faɗi ganin irin tafkeken gidan da ya shigo. Lalle ashe daga waje baka ganin komai. Kallon Yazid ya sake yi, duk sai ya ji ya kaskanta. Yana mamakin wai da gaske Nafi'u ne? Daga ɗan nesa Yazid ya sa hannu a aljihu, ya zaro key ɗin mota ya cilla wa Kabir daga inda yake. Cafewa ya ce, "Na menene?" Yazid na murmushi daga inda yake ya ce, "Driving." Kallonsa Kabir ya kalli key ɗin ya ce, "Na ce maka zan iya?" Gida Yazid ya ɗaga mai ya ce, "A yanda na san ka na san zaka so ka yi tuƙi. Let's go." Bai jira amsarsa ba ya shiga motarsa ya zauna. Ganin haka ya sa Kabir ya zo inda yake ta jikin window ya tsaya. Gani Yazid ɗin a mazaunin direba. Key Yazid ya sama motar ya tada ta ya ce, Ga taka can na safe res. Kabir bai san sanda ya dariya ba, ya ce, "Res da safen nan? Ka tsorata ni?" Dariya Kabir ya ce, "Shikenan, amma ina za mu?" Yazid bai amsa ba, kawai ya gyara sitiyarin motar. Gana ke sa Kabir danna kiɗin motar da ke hannunsa, dan bai san wace mota ba ce zai shiga. Kallon motar yi, sannan ya kalli Yazid wanda ya ɗaga mai gira. Murmushi ya sannan ya nufi gurin motar, ya shiga. Suka fito daga gidan. Tafiya suke, da farko Yazid ne a gaba, ganin sun yi hanyar ɗan batta ya sa Kabir ya gane ina za su yi. Nan da nan ya take motar ya wuce shi. Kyale shi Yazid ya har suka isa ɗan batta, Kabir shi ne a gaba. Sai da ya gangara ƙauyen kamar zai shiga, sai ya ja yi fakin. Yazid ne ya ƙaraso, ganin shi abin ya sa shi ma ya ƙarasa, sai dai bai fita daga cikin motar shi ba. Kusa da ƙofarsa Kabir ya je ya miƙa mai hannu. Miƙa mai yayi yana daga cikin mota, suka gaisa. Ya ce, "Na ɗauka matse min hannu za ka yi ai." Ya ce, "Haka nake so, sai dai na ji ba zan iya ba." Murmushi Yazid ya ce, "Ka fara business ɗin?" Kai ya ɗaga alamin eh, ya ce, "Da na yi tunanin gona, amma sai na buɗe shago a cikin kasuwa." Sai Yazid ya ɗan jinjina kai a hankali ya ce, "Mu ƙarasa, baba za mu ɗauko daɗi ke son su gaisa. Sannan daga nan zai ga Dr. Sagir." Kallon shi Kabir ya da alama akwai abin da yake son tambayarsa. Ganin haka ya sa Yazid ɗin ya ce, "Tana nan lafiya lau." Yana faɗa bai jira amsa bai tada mota ya yi gaba. Shi ma Kabir komawa ya shiga suka ƙarasa gida. Tunda suka shigo, mutane suka dinga zagaye suna ba da labari akan an yi baƙi daga majalisar tarayya a gidan Inna, da alama baƙin Hasina ne ko Rahina. Ai fa nan aka cika a ƙofar gidansu Inna, ana leƙen kyawawan motocin. Inna tana zaune tana shan tea da biredi, tana kallon baba da ke zaune tana ‘yan maganganunta akan ɗanta. "Yanzu malam ba za ka taimaka ka nemo min Kabiru ba? Shikenan ni yaro da ya yi arziki sai kuma ba zan je na ci arzikinsa ba? Nan ba waya wannan ka hana samun ita a waya. So ɗaya ya kira waya ka bani muka gaisa, ka amsa ka kashe. Fi sabilillah yaran nan ba ni na haife shi ba ne? Amma iri-iri an hana ni morar kayana." Baba ya girgiza kai yana ci gaba da jan carbansa, dan lamarin Inna ya ishe shi. Ita dai ta samu ta ji daɗi kawai shine burinta. Dan tun da Kabir ya tafi take mita, wai ƙauyen nan zafi, komai ita dai sai ta yi magana a kai. Sallama ta ji daga waje, ajiye kofin shayin da ta yi da gudu ta taso, tana tafa hannu tana, "Wane ke ji kamar ɗan lele na kuma shalelan matarsa?" Kabiru ya girgiza kai yana saurin yin ɗakin baba, tun kafin ta fito ta bashi kunya. Tana ƙoƙarin yaye mayafin labulen ɗakin, ya saurin tura ƙofar ɗakin ya ce, "Inna, koma ciki dan Allah tun kafin ki ja mana magana." Baya ta tana cewa, "Ni ko na ja magana ai dai akan ka ne ko? Lale lale marhaban shalelina. Ai da abin da ka faɗa shi za a yi." Baba ganin Kabiru ya saka shi sakin fuska sosai ya ce, "Ban san za ka shigo ba ai." Murmushi ya kalli Inna ya ce, "Tare miki da Yazid, dan Allah Inna ki iya bakinki." Ido ta zaro ta dafa ƙirji ta ce, "Nafi'u kenan ko?" Kai ya ɗaga mata, cikin hanzari baba ya fara ƙoƙarin miƙewa yana cewa, "Yana ina?" Da sauri Kabir ya maida baba ya zauna ya ce, "Kar ka damu, wagga ya zo ai." Farin ciki ne ya bayyana a fuskar Alhaji Nuhu wanda ba a cewa komai. Kallon Kabiru yayi idanuwansa da sun canza ya ce, "Shigo da shi, lale marhaban da Nafi'u yaran kirki." Inna kam tun ta wura ta fito wajen ganewa idanunta. Yazid na tsaye a ƙofar ɗakin da Kulsum ke kwana, yana bin gidan da kallo. Rayuwar da ya a ciki yake tunowa, gaba ɗaya sai jikin shi ya mugun sanyi. Duk da a talauce ya rayuwa a gida, zai iya cewa rayuwarsa a gidan ta yi mai daɗi, don ko ba wani abu da ke yawo a kansa sai ganin Kulsum da yadda take rayuwarta. A nan ne ya samu uba ya samu aboki, wanda ya sani a rayuwarsa da ba shi da irinsu. Muryar Inna ce ta katse shi da cewa, "Nafi'u, ina wuni?" Wai ga inna a ƙasa ta tsugunna tana gaishe shi. Da sauri ce, "Inna, me yake yi haka?" San bata kula da ta zube har ƙasa ba, sai cewa ta yi, "Wai baƙonka annabinka." Kai ya girgiza ya ce, "Tashi dan Allah." Miƙewa ta tana washe baki tana cewa, "Yazidu ko? Wato Allah ne shaida na. Shi ya saka tun gani na da kai na farko na ji ina son ka kamar yadda nake son Kabiru. Shi ya saka ko da na ji zaka auri Kulsum na fi kowa farin ciki da haka." Wani kallo Yazid ya yi mata, tana ganin haka ta ɗan gyara tsayuwarta. Za ta yi magana Kabiru ya katse ta da cewa, "Ka shiga ciki yana jiran ka." Wuce ne da sauri ta nufi ɗakin duk jikinta rawan zumuɗi yake. Gaban ta Kabiru ya tsaya ya ce, "Inna, dan Allah ki bari ki ba su wuri su yi magana." Kallon su ta sai kuma ta yi dariya ta ce, "Ai shi yasa nake son babanka dan akwai taimako. Yanzu kalli inda ya kai mu garin taimakon bayin Allah. Yanzu ma cewa nake a zo a siyo mai lemon kwalba ko? Yaran nan ƴan banza ba su ji an yi baƙo ba za su kwashi gaisuwa ba kenan." Nan ta fara zabga musu kira dan gaba ɗaya ta rikice. Kai kawai Kabir ya girgiza. Ya san inna in ta ga gun kuɗi gaba ɗaya ba ta iya nutsuwa. Yazid ne ya zauna a kusa da baba, kallon juna suka yi a hankali suka saki wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Baba hannunsa ya kai kan fuskar Yazid, wanda shi kuma ya kwantar da kansa akan hannun a hankali ya ce, "Baba, ka Yi haƙuri, na san na yi maka laifi. Kai Alhaji Nuhu ɗan Batta ya girgiza ya ce, "Ba kai min komai ba, Yazid. Na sani yadda ka auri Kulsum bai kamata ba. Amma na tabbatar da ba ga yadda ake wulaƙanta ta a gidan nan ba. Da ba za ka aure ta a haka ba." Kai ya jinjina cikin sanyin jiki ya ce, "Ka yi haƙuri na ƙaryar ciwon mantuwa da na ce ina da shi. Ba za ka gane ba ne shi yasa. Amma tun sanda aka ba Kulsum kyauta a lokacin musabaka, a can na fara ganin ta." Baki Baba ya buɗe sosai ya ce, "Wai ka san ta dama? Haba, ni dai ina ta mamakin yadda aka yi abubuwan nan suka faru." Jiki a sanye Yazid ya faɗa mai yadda aka yi santa, da kuma tun lokacin da yake santa. Babu ji idansa ya ci da ƙwalla ya ce, "Yazid, Allah dai yayi kai ne mijinta. Wato shi saka aka ce wani baya auren matar wani. Yanzu kaga yadda Allah ya haɗu ka da ita, da yadda auren nan ya kasance. Wannan za a iya cewa ribar kafa ce. Don fito ka daga gida shi ya sila komai. Ƙaddarar ku a tare yake, Allah na gode maka. Don kuwa na san har bayan raina Kulsum ba za ta wulaƙanta ba." Kan gwiwa sai Yazid ya kwantar da kansa, ya ce, "Baba, ka yafe min. Lokacin ina tsoron kar ta ganka ta guje ni ne. Shi ya saka ban zo asibiti da ita ba har kuka dawo." Hannu ya saka akan hularsa ya ce, "Ba komai, na fahimce ka. Ko a lokacin ban riƙe ka ba, dan ina ji a jikina kai yaron kirki ne." Kabir ne ya shigo ya zauna a gefe, sai ga Sarahina da Hasina sun zo sun gaida Yazid. Fuskarsa babu walwala haka ya amsa musu. Dan har abada su da inda baya jin zai sake musu fuska saboda wahalar da suka ba wa Kulsum ɗin shi. Gwara gwara ma Rahina. Nan fa Yazid ya sanar da Baba saƙon Sanet. Bai wani dogon nazari bai ce, "Ni ma ina son na gan shi. Ai babu daɗi a aure ba tare da an san juna ba." Shiru suka ɗanyi, Yazid ya kalli Baba ya ce, "In har ba matsala mu tafi da su inda koma can da zama. Dan ina tunanin Umma ta dawo gurin ku. Sannan gashi Kabir na kasuwanci a can. Shi ma zai fi samun sauƙi idan iyayen shi suna kusa da shi." Tsumbul sai ga inda da ke jikin labule tana laɓe, ta duro ciki, da sauri ta zauna a gaban Yazid ta ce, "Yawwa yaron kirki, wallahi dama duk hakan ne, kuma duk hankalinmu sai ya fi kwanciya. Kaga koya ne ai Kulsum za ta sami gidan danginta da dinga zuwa ana gaisawa. Shi irin wannan abun babu daɗi kana zaune baka da ƴan uwa." Kallon mamaki Kabiru yi mata, ya girgiza kai, dan lamarin inna kam. Oh. Kulsum na ƙoƙarin komawa ɗaki ta ji an banko ƙofa, sai a lokacin ta tana ashe bata saki ba da ya fita. Wai gowa ta ga Sarayya ta shigo, tana wani irin huci kamar wata zakanya. Kusa da Kulsum ɗin ta je, kafin Kulsum ta yi wani yunƙuri ko tunani, ta ji an wanke mata fuska da mari. Cikin mamaki Kulsum ta ɗago, zuciyar Sarayya na zafi, ta ɗaga hannu za ta ƙara wanka mata wani marin. Da sauri Kulsum ta riƙe hannun. Ɗayan hannun ta kai, nan ma ta riƙe shi. Da yake Sarayya ta fi Kulsum girma, ya saka ta hankaɗa ta baya cikin takaici ta ce, "Ke ɗin banza, nawa kike? Wace ce ke?" Miƙewa Kulsum ta yi cike da mamakin ta ce, "Ni ɗin banza kuma wace ce ni? Me yasa kika damu da ni idan har ni ɗin ba kowa ba ce? Kowa ya zama wanda yake yi. Ni ban shiga raka ki ba, ki menene naki na shiga tawa?" Baki Sarayya ta buɗe ta ce, "Ni yake faɗawa haka?" Saman goshin ta Kulsum ta susa ta ce, "An sace na baki daidai da tambayar ki." Dariya Sarayya ta yi cike da takaici ta ce, "Kina tunanin yanzu wai san ki yake? Me kika sani a tattare da shi? Kin san yadda ya girma? Kin san wani abu na rayuwar shi ne?" Takaici ne ya kama Kulsum ta ce, "Ban sani ba. Amma ke da kika sani hakan yake abin da yake yi akan shi." Wani kukan kura Sarayya ta yi za ta riƙo Kulsum. Da sauri ta matsa gefe ta ce, "Wallahi kina taɓa ni zan kira shi a waya. Dan ni ba zan iya da ke ba saboda ina da mai yi min. Haka kawai babu dalilin da zai saka ki da ke ni bayan ba zaman ki nake ba." Baki Sarayya ta buɗe ta ce, "Baki fa yanzu baki kike saboda kina auren Yazid ko? Kina ganin kamar ke ɗin wata aba ce ko? A hakan ya kasa nuna ki a gaban abokansa? Sirrinsa wannan bana ji kin sani bare ki san waye shi." Murmushin da kai ce Kulsum ta yi ta ce, "Duk wannan bai dame ni ba, ke dama. Bana shiga harkar ki, ban san me suka kike shiga tawa ba." Tana kai wannan ta hanyar ɗakin ta. Ji ta Sarayya ta ce, "Wani saurayi ya zo waje yana neman ki. Kin san wane ne?" Na ji ya ce baba ina ƙofar gidan Kulsum. Wai kuwa ta kalle ta, Sarayya ta yi murmushi ta ce, "Hala baki sani ba ko? Da zai yana waje yana jiran Yazid. Da alama shi ya ce ya zo amma kar ya shigo." Ta saki murmushi ta ce, "Ke fa matsayin prisoner kike a gun shi. Tunda ɗan uwanki wannan bai isa ya zo ya ganki ba. Ni fa ɗan uwana nan da dangi kina kallon yadda duka suka zo suka cika gidan nan. Ku ni ba ɗan uwanki ba ne tunda na ga irin zubin ki ne. Dan dama na ji labarin mamanki da a titi take yawo. Kenan mahaifinki ma baki san wane ne ba ko?" Dikin da Kulsum ta so ta dake kasawa dai, nan da nan idanuwan da suka cicciko, bakinta na rawa ta ce, "Ko ma menene aka yi gani yana so, a kuma aka yi aure ni da dukkan zuciyarsa. In kina da abin faɗa kuma shi zaki faɗa wa ba ni ba. Maganar yayana kuma bana ji ya shafe ki tunda ba wajen ki ya zo ba. Marin da kika yi min kuma shi zai yi miki hukunci, zaki sha mamaki." Tana kaiwa nan ta ɗaki da sauri ta rufe ƙofar. Nan da nan hawaye suka ƙwace mata, Ta fashe da wani irin kuka. Sai yaushe ne za a daina mata gurin uba? Ita menene laifinta, ko ita ta so zuwa a haka? Inna kuwa ƙara gyara zama ta ce, Yazid, ka duba ƙannin Kulsum, yaran nan su ma su fita daga ƙauyen nan su samu karatu mai kyau. Kabir bai san sanda ya wata dariya ba ya ce, Inna kina magana kamar gaske. Har yaushe kika fara ba karatu muhimmanci? Harara ta zabga mai ta ce, Da kai nake? Kai da ba a magana sai ka saka bakinka? To ni da yayanka nake magana. Baki Kabir ya saki kafin ya kwashe da dariya. Shi kanshi Yazid murmushi ya girgiza kai. Lamarin inna sai an haɗa da salati. Dan sosai take bayyana san banzarta. Muryar Babu ce ta katse dariyar da Kabir ɗin yake yi ya ce, Wani tsakanin Yazid da Kabir, hakkin san wanda ya girma wani? Ke dai Samira wallahi baki ji daɗi ba. Share ta ce, Yazid yaran kirki. Yadda Allah ya ɗaga ka, dan Allah ka ɗaga yaran nan su ma. Ba abin da zan basu su sai abin da ka ce. Baba cike da takaici ya ce, Ni kan Samira waye ce ki shigo nan ne muna magana? Nan sanda muka je haka kika fara barin Hasina tana yawo, ko zaman gida ba ta yi aka ce. Sannan yanzu kice za ki koma birni? Cikin sauri ta kalle shi ta ce, Malam ai in ka san kulle shi zan dinga yi mata idan mun koma. Don wallahi babu inda za ta dinga zuwa daga gida sai makaranta. In baka yadda ba kuma yayin ta zai cilla ta a makarantar kwana. Don akan ta kaɗai ba zan ki jin daɗi ba. In ba ku ai ba sai an ce ba. Don dama shekara 17 haka na zauna da ita a gidan nan. Ba na jin akwai wanda ya kai ni haƙuri da iya kula da ita. Kai zai dinga girgizawa. Tabbas da bai san inda ba sai ta bashi mamaki. Amma sanin da dai ya saka wannan abin bai wani bashi babban mamaki ba. Kallon baba ya ce, In har hankalinka ya kwanta da mu koma, to ni ban da matsala, zaɓi naka ne. Yazid ne ya ce, To babu damin gidan da za ku zauna ina da shi, ko a yanzu ka ce su wuce Kabir zai iya kai su. In ganin baba ya fara tunani ya saka ta miƙe ta ce, Malam, alƙawari na ɗauka in har ka ban canja ba ka dawo da ni nan. Kallon ta ya cike da kokonto, dan ya san idan tana son abu akwai biyayya. Yazid ne ya gyara murya sannan ya ce, Baba, ina ganin in har ba da wani dalili ba, ka bar ta kawai. Duk da abubuwan da suka faru, akalla sun zauna a nan, darajar ka kaɗai ta isa su ma a kyautata musu. Sannan iyalanka ne, dole abin kulawa ta ne. A jiya zuciya baba ya saki ya ce, Na fahimce ka Yazid. Amma ni bana son wannan ɗaura nauyin bayan wahalar da kai wa Kabir. Wannan kaɗai ya ishe mu, bana ji muna buƙatar ka ƙara wahalar da kanka akan mu. Shiru Yazid yayi, ya kalli Kabir cike da wani alamu wanda su biyu suka san me suke nufi. Kabir ne ya miƙe ce, Inna mu je a kawo ruwa da lemo da kika ce. Tashi ta yi ba wai da ranta ya so ba sai dan bayan da za ta yi. Tunda ta ga ana shirin yi mata bubulu. Yazid yana ganin ta fita ya kalli baba ya ce, Baba, alfarma nake nema. Ni kaina zaman ku a can din hadda ni zai taimakawa. Kallon mamaki Alhaji Nuhu dan bata yi mai yana cewa, Yazid, wani abin ya faru ne? Kai ya girgiza cikin wani yanayi ya ce, Ina so a fara wa Umma maganin asibiti da na Islamic ne. Sai dai hankali na bai kwanta na barta a cikin gidanmu ba. Kaga babban gida ne wanda ba sosai kake sanin abin da yake faruwa a ciki ba. Shiru baba yana kallon Yazid. Tabbas tun san da ya ji labarin Yazid bai samu cutar mantuwa ba. Yasa yake zargin akwai wani abin. Babu yanda za a yi zauna a ƙauyensa na tsawon wannan lokacin bai nemi iyayensa ba. Idanunsa na kan Yazid wanda kana gani ka san tausayinsa ne fal a cikin idansa. Dan yana son Yazid har cikin ransa. Hannu ya sa a saman kansa ya ce, In dai zuwan nawa zai rage maka damuwar da kake ciki, zan je. Amma da zarar an gama wa Umma magani in har Allah ya sa an dace, zan tattaro na dawo. Dan ba zan iya barin ƙauyen nan gaba ɗaya ba. Cike da farin ciki Yazid ya jinjina kai ya ce, Na gode sosai baba. Hakika kai uba ne na gari. Murmushi Alhaji Nuhu ya yi tare da shafa kan Yazid ɗin. Mutuwa ya kalli Kabir wanda yake jikin bangon ɗakin. Gida ya ɗaga mai ya ce, Ya, za ka taho da su inda ɗin? Su kansa ya shafa ya ce, Ya yadda ne? Ka faɗa Yazid ya ɗaga ya ce, What do you think? Murmushi suka yi wa juna. Yazid ya hanyar ɗakin sinada. Kallon bayan shi Kabir yake girgiza kai yana murmushi. Hakika shi kanshi yana son Yazid. Kawai abin da ya mai ne ya saka yake jin ya cuce shi. Har ya ji ya tsane shi a baya. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.